Assalamu alaikum. Haba 'yan mata, Allah ta miki magana ne ga baki ɗaya na ga kin yi wani fuska haka. Me yake faruwa ne?
Lafiya?
Mata aure kuma.
Wannan ba
Kawai ina so
Ke da mun wai ashe makaryaciya ce?
Kaga malam, ya za ka zo nan ka tare ni malam kare mun wata magana lafiya?
Ta yaya za a yi wajen tare ki miki magana? Ta yaya ba zan miki masifa ba kin yi wa abokina ƙarya?
Dakata, kar ka zo ka rufe ni da balbalin
Kai goyon bayan ta za ka yi?
Ba wai haka ba ne.
To menene?
Mace ce ita. Haka ne amma
Kai akan abin da kake so wallahi Allah ba zan inna ƙarfi na ya ƙare.
Kaga malam, na faɗa muku ni matar aure ce, kamar ya ne muku.
To ya za in ganki da wani ki ce mun ke matar aure ce?
To gashi dai sai ka tambaye shi me muke.
Ce ka bi ta a hankula abokina. Kai mata magana a hankula, mace sai ce ka san mace rauni ne da ita.
Goyon bayan ta za ka yi?
Ba wai haka ba ne abokina.
Wai me yake faruwa ne?
Ba wai haka ba ne. Ka gane?
To menene?
Amma bai wai Allah bai kamata ki mana haka ba.
Mene?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Me yake faruwa ne haka?
Abokina ta wa ƙarya.
Allah.
Ya zo ya ce yana son ta, kuma ta ce wai ita matar aure ce, kuma alhalin gashi mun gan ku kuna soyayya da ita.
To ni ma yanzu dai daga nan na ke mata magana take nuna ita mata aure ce. Kuma kai na zabin da take gaya min kenan.
Ni fa
Ita take faɗa ma hakan? Abin da take ma bayani kenan.
Ni ma abin da take min bayani kenan.
Rabu da ita. Zo mu tafi.
To.
Kai yanzu goyon bayan ta za
Ba wai haka ba ne abokina.
To me yake faruwa da haka? To su wannan din suwaye? Ita kuma wannan irin tuwace ce ta. To shikenan, to Allah ya rufa asiri. Wannan wani irin abu ne haka?
Barka da shigowa.
Shi kuma wannan me yake damun shi haka?
To gashi nan dai.
Kai dai bari dai kawai.
To me yake damun ka malam?
Abin da yake damuna gabaki ɗaya wana tashi gabaki ɗaya da safe, amma ko da ranyo babu aljihuna. Kai ƙasar aljihu ma taƙaice ma ƙasar aljihu ma babu ita.
Kuma kana tare da ɗan Legas, ga ɗan Legas ya zo, ya kake haka? Ɗan Legas ya kamata ka tambaya ai.
Oda bata sauka ba.
Oda kuma?
Oda bata sauka ba yanzu.
Oda mutumin da idan wasu idan suka dawo har da mota suke dawo, yanzu na haka ma mai biya ijiye motar tashi a nan baya ma saboda kawai tsokanan ka yake. Kawai dai ka tambaye shi.
Oda bata sauka ba tukunna.
A oda ka ga mana wata oda. Kawai
bata sauka ba yanzu.
Kawai ka ba da kuɗi. Wata oda.
Tunda dai Allah ya kawo ka, haka shikenan. Da mu yanzu gangara tafi baya.
Yanzu na je banki ATM ina ya kare, bayan ya kare ma dama can ya expire. Yanzu kuma sai layin da nake transfer ma ya kwana 5 ma ban gan shi ba. Kwana 5. To ai yanzu abubuwan haka yake faruwa.
Allah rufa asiri.
Haka ne suke faruwa ai. Kaga kuwa babu labari. Ba kuɗin ba labarin kuɗin.
To shikenan, Allah rufa asiri. Sannan za ka yi mu tafi?
Eh, wai zan dan wuce nan. Kawai Allah shikenan.
To shikenan. Fata malam.
Kai kana nan kenan.
Ina nan zan dan shiga
Shikenan ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, ku ne?
Hajiya Nafisat babbar yarinya.
Kai kullum baka rabo da wannan zolaya.
Kai ma kin san da cewa da an haɗa ai sai an yi irin wannan zolayar da aka saba.
Ok, kai ma har da kai haka zaka ce? To ai shikenan. Kin san wani abu, ina yake je haka ne?
Wallahi kaga gidan su ƙawata zani.
To gaskiya ne. To me ake yi? Wani abu ake yi?
Kawai zan je ne, Allah ya sa mata na.
Gaskiya ne. Kin san wani abu? Gaskiya na yi matuƙar farin ciki wallahi da abokina yake ban labari kin yadda ake shiga makarantar mu.
Allah ko ai muna tare, babu damuwa muna tare.
Gaskiya ni ma na yi matuƙar farin ciki sosai wallahi.
Allah ko?
To ai shikenan. Ko mu zo mu raka ki?
A'a ku bar shi ku ƙarasa, ni ma bari in ƙarasa. Allah ya sa mata na.
To ai shikenan.
To shikenan, ku gaida gida.
Ruɗanin so ne ya mamaye mini raina, ka dawo a gare ni san ka ne jigona. Ganin ajali na ga su ake nunawa, da ya shiga rai zuciya yake kama.
Wallahi da na biyo layin nan kawai sai na haɗa wata yarinya.
Wannan layin?
Eh.
Wace ce?
To gaskiya ban san ta ba.
Baka san ta ba?
Ban taɓa ganin ta ba.
To amma ka san wani abin mamaki? Da na yi mata magana wai take nuna min cewar wai ta mata aure ce.
Matar aure.
Amma fa kana kallon zubin yarinyar nan, gaskiya ba mata aure ba ce.
Kuma kai ka ga wani yanayi na wanda ya bambanta cewa ba matar aure ba ce?
Eh, gaskiya yanayin ta kyakkyawan mace ma, wannan ya za a yi mijinta ya bar ta zo ma unguwa ta kare? Ai ya kamata ce a
To ai ka san dama yan matan yanzu haka suke yi. Sai ka kula yarinya ɗazu ɗazun nan ba na ga wannan ya yake da suna shi ma ya kula wata yarinya tana taimar abin da ta ga dama.
Abokina Abokina, wannan ba mata aure ba ce.
dama yanzu suke. In kana so in kana so ma hankalin ka ya kwanta maka da kula yan mata yanzu. Dan wallahi idan ka kula kana cikin damuwa.
Wannan gaskiya ne. To amma dai gaskiya abokina, sai mun neme ta.
Ba damuwa, in dai da abin da kace ai shi zai. In dai har ka san gidansu kuma ka san inda ta wuce haka, to ba damuwa.
Insha Allah, Ban san gidansu ba, kawai ni dai hanya na ganta ne mata magana kuma take nuna min cewa ita mata aure ce.
Ba dai wannan layin ba dai wannan layin bane?
A wannan layin ne.
To shikenan, ba matsala, za mu neme ta.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu ina za mu kenan yanzu? Hakan za mu ko haka
Mu tafi yawon abin da ya kamata kawai.
To shikenan, tafi mu gangara haka.
Yanzu abin da ya kamata.
Wai ka san wani abu ma? Kai dai bari. Ai ina samun kuɗi na gidana, alƙwaran mota zan siya.
Ta ka ji bace. Kai yanzu kana karatun baka ji da karatun ka baka ce wai mota ma zaka siya.
Ka dalla gafara can, ka san halin 'yan matan makarantar nan namu he da mota. Na gidana kawai in ringa ciko ta da tamomi alƙwara. Kawai kawai kai kaɗai zan yi wa guri a gurin nan na gidana.
A abu dai zaka sa mata a ciki, ai ni ba zan yi ba.
Saboda kai ustaz ko? Ai ya muna nan ba. Ai kai ma daina ma magana. Ai dole ma in ba kuɗi a gidan ai wasu kuɗi kawai nake tsimai. Da Allah ya sa maka kafin kuɗin nan sun dira.
To amma dai kar ka sa Kar ka sa kanka cikin rudani akan kuɗi.
Ai labari ya sha.
Ka tsaya ka gama karatunka, ko kuɗin ya zo ma kar ka sake ka ce wai zaka sai mota, shawarar da zan baka.
Kada Allah gafara, wasu kuɗi ne Telegram nake tsumaye su shigo, suna shigowa motar nan zan siya mana na gidana. Ya wuya kai ka gane tamomin nan da mota. Alƙwara.
To ai shikenan, in ka sai mota ni ka siya min mashin.
Ka dalla gafara, ai kai in na sai motar nan, ai kawai mun sai mota na gidana kawai da zaka fita da ya cikar ka gane eh kawai dai masata.
Mu karasa.
Ya aka yi ne kanin mu? Ya lafiya lau, ku ban hannunku mu gaisa, ku ban hannunku. Yaya kuke? Yaya Abba yana ciki kuwa?
Yana ciki.
Yawwa, to kai je ka kira mun shi a ciki. Mala, ka ce ya zo. Ya umman naku? Tana nan kalau? To ka gaisar min da ita. Ka shiga gidan ka ce ina gaida ita. Aji? Ka je ku gaisar min. Ya ce yana zuwa. To ku shiga ciki ku gaisar min da ita. Maza ku gaida ita. Ku ce Sadiq yana gaida ita, kun ji? Yawwa.
Gaba ɗaya an zo an bar ƙofa a buɗe, iska da ƙura duk su dinga shiga.
Kai kuma kai da wa kake ta wannan faɗan?
Wallahi abokina, kai dai bari.
Kai da Allah can, kai ba mai gida ba, wani faɗa kake yi kana yaron gida da kai.
Ai.
To ya ake ciki ne?
Normal wallahi.
Wai ka san me isa nake neman ka kuwa? Akan makarantar nan tamu wacce za mu koma.
Kaga kuma ya kamata, dan akan haka jiya na je neman ka gidanku.
Ka ce jiya ka je nema na.
Aka ce baka nan wallahi.
Kai. Wallahi mun je ƙauye ne. Biki.
Me kuka yi a ƙauye?
Mun je biki ne, ka san biki ba a raba ba yanzu lokacin biki ne, mun je biki ne wallahi.
Gaskiya dai to amma baka san wani abun ba. Makarantar nan dole mu je mu gano ta kamar yadda ka ce, saboda za mu yi, ka san ana ɗinka uniform, sannan mu ga yadda yanayin makaranta yake.
Maganar ka gaskiya ce, za mu je mu ga wanne takardu ne ma ya kamata a buƙata a makarantar. Sannan in muka kai takardun sai mu yi preparing din yadda za mu ɗinka uniform ɗin sai mu shiga. Da ke kasan health ce, yanzu health dole he da yan uniform ɗin nan, baka yi niyyar sa uniform ba dai a ganka ɗan tsut a cikin uniform mutumi na.
Ai ni abin da nake ganowa ma ganna cikin kayan nan ɗan tsit ya ga ce zubar ruwa.
Eh, ina wanga kamata ga yadda take mutumi na.
Wallahi.
Yanzu yala ina zaka je ne?
Ai ni ba dan ka zo ba ma bacci zan kwanta wallahi.
Allah, to ai sai ka koma ka kwanta.
To shikenan, a gaida mutan gidan.
To shikenan, ba matsala.
Zan ɗan shiga na ka kore yaran nan.
Kai mutumi na, eh mun haɗe.
Ruɗanin so ne ya mamaye mini raina. Ka dawo a gare ni, son ka ne jigona. Kanin ajali na ga.
So ake nuna.
Daga na haka mutanen ina ku je?
Ai ka za mu tambaya na ka je na ganka da bakan leda.
Wallahi kaga sayayya muka je muka yi.
Ye, ko kayan makarantar ka siyo ne?
To kai ka tsaya wasa to da gaske fa nake. Sati mai zahara kwana 5 in sata. To zan tsaya wasa ne? Ka sai ne nake zubu iya kai kuwa?
Eh, maganar ta kaka take. Kai kullun shikenan, kullun a tafe kawai ko a tafe.
Ai gara ma mu ku kai zan ce ku akan hanya ko da yaushe.
Kullum sai mun haɗu da ku a hanya. Yawo yau yawo gobe.
To ko dai zance za ku je?
Zance kuma? Wai kai a kullun baka da magana
ne? Ƙarya yayi ne?
Ba ƙarya yi ba, ke da nake so ki mun budurwar ma?
Ni zama budurwa.
Ƙwarai ma ko.
Lallai ma ka daɗe ko baka yi budurwa ba.
To shikenan, ka san wani abu kina. Bara mu samu mu gangara domin wannan na biye ta ita. To nan silili za ta yi mana.
Hakan yana nufin ta faɗi gaskiya kenan?
A'a, ba wannan magana.
Haka ne mana gaskiya ta faɗa.
To kaga duk a bar wannan magana yanzu na san wannan to nan silili za ta yi mana. Gara mu samu mu bar gurin nan.
Abin gaskiya ne kenan.
A ba wannan magana.
Haka ne.
Ko da shi.
Yanzu ke Maryam in aike ki tun ɗazu ki je ki zaman ki? Allah ya dada baban naki to.
Kina jina ko ba kya jina?
Tsage tsari ko narkakkiyar soyayya za a yi cikin shirin
Kawai dai wani lokacin ina jin wani abu.
Tarin hikima don fitar da haƙƙin kai ya sa fasihin kamfanin Arewa kawo muku sabon shirin Wa Zan Aura.
Allah ya dada baban naki. Ina nan ina jiran sa. To kin ki shiga ki ɗebo kayan yanzu ki wanke mata.
Shiri mai ɗauke da salon soyayyar sai dai Wa Zan Aura.
Aikan mu aka yi.
Za ka je kan wani gaskiya ne ko ba ka bane? Ita fa adawa gaskiya ce. Ka gani?
Abokina.
Malam, ina jiran.
Tana cikin kuma.
To malam, ka dai san babu abinci a cikin gidan nan ko?
Yanzu dai bari in shiga gida saboda kar Kawai.
Ki tsaya mana mu yi magana da ke yanzu. Maryam, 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 Maryam.
Wa Zan Aura. Labari Umar Bash.
Abinda Amina ta faɗa min cewa kuɗin da aka ƙwace miki ɗazu da waya to ki yi haƙuri ki shiru.
Ɗaukar nauyi Abba Ismail Mas tare da Abba Rabi. Ba da umarni kuwa fasihin darakta ABK
Idan mun dawo zan ma cikin.
Ba ki ce ba za ta barke ba. Naga wannan makarantar ta addini ce. Amma ai bai kamata a ce dan ta hana ki komai a gida ki ta yawan talla ki ce wai ba za ki karatu nan ba.
Dole sai kin so ni, ko kina so ko ba kya so sai kin so ni. Kuma ni ba na zuwa zance sai dai ki zo ki saman. Ƙarfe 3 gobe ki zo ki saman, ina nan wajen a zaune.
To, dama ni ma gidan naku zan je.
A'a, ke kuma me kike a nan Maryam?
Baba wallahi anti ce.
Kin ga dakata, magana ba ta nan bace. In je gida.
Tarin hikima don fitar da haƙƙin kai ya sa fasihin kamfanin Arewa kawo muku sabon shirin Wa Zan Aura.
Maryam! Maryam! Me ke tafe da ku? Yi ciki ke kuma. Shige.
Shiri mai ɗauke da salon soyayyar sai dai Wa Zan Aura.
Wuce ki wuce.
Mana mana. Sai me kuma? An duba mana. Kawo mana. Masa masa muke da.